Shekarar 2026 da ake sa ran fara aiwatar da sabuwar dokar haraji a Najeriya. Mutane na cikin zulumi da fargaba dangane da labarin da ake yadawa cewar za a fara cirewa mutane kuɗaɗe a asusun ajiyarsu na banki. To ga wasu abubuwa da baku sani ba dangane da dokar haraji da aka sabunta. Gwamnatin tarayya ta ce ta bujiro da sauye-sauyen harajin ne da nufin soke ƙananan haraji kamar na jihohi da ƙananan hukumomi da kuma rage tazarar da ke tsakanin talaka da mai kuɗi a Najeriya. A sakamakon haka ta buƙaci bankuna da su dinga aike mata da bayanan mu'amalar kuɗi da ake yi da ya haura naira miliyan 25 a kowane wata ga ɗaiɗaikun 'yan kasuwa da kuma asusun da ake mu'amalar kuɗi da ya haura naira miliyan 100 ga kamfanoni. Za a dinga aike da bayanan ne duk bayan watanni 3. Daga nan za a tankaɗe waɗanda ya dace su biya harajin kuma ba sa biya. To su wane ne za su biya harajin kuma nawa za su biya? Waɗanda harajin ya shafa su ne waɗanda ke kasuwanci suke samun ribar da ta haura naira 800,000 a shekara. Kuma shi ma banda naira 800,000 ɗin farko sai abin da ya ɗori a bayanta. Bayan cire uwar kuɗi, wahalhalu kamar kuɗaɗen hayar shago, albashin ma'aikata da sauran tsarabe-tsarabe, madarar riba ita ma sai ta haura naira 800,000. Abin da ya biyo bayan naira 800,000 a cikin riba shine za a cire kaso 15 a biya harajin. Ku sani naira 800,000 ɗin farko banda ita a kuɗin da za a biya harajin. Ɗaiɗaikun 'yan kasuwar harajin su hawa shida ne, wato daga kaso 15, kaso 18, kaso 21, kaso 23 da kaso 25, gwargwadon adadin ribar da mutum ke samu a shekara. Yayin da kamfanoni za su biya kaso 30 na ribar da suke samu. Mutum da kansa zai irga ribarsa ya kuma ware harajin ya je ya biya bayan haɗa lambar asusunsa na banki da lambar biyan haraji wato TIN. Madarar riba fa bayan cire uwar kuɗi da sauran wahalhalu. Su wane ne ba za su biya haraji ba? Ma'aikatan gwamnati da sauran ma'aikata da albashinsu bai haura naira miliyan 1.700 ba a wata. 'Yan kasuwa da ba sa samun madarar ribar da ta haura naira 800,000 a shekara. Kuɗaɗe da kadarori wanda ba na kasuwanci ba kuma ba a juya su, komai yawan kuɗi komai yawan kadara. Kuɗin da aka bayar kyauta duk yawansa. Da kuɗaɗen da ya zamto uwar kuɗi ne a kasuwanci. To ta yaya za a biya haraji? Ta hanyar kaiwa hukumar tattara kuɗaɗen shiga a jiha ga waɗanda ke kasuwanci a karan kansu da kuma masu rajista da hukumar CAC ƙarƙashin business name. Waɗanda ke da rajistar limited kuwa gwamnatin tarayya ce ke da alhakin karɓar nasa harajin. Gwamnati ba ta da hurumin ɗaukar kuɗin mutum a asusunsa na banki ko sun kai malala har sai idan mutum ya cancanci ya biya haraji kuma baya biya, sannan kuma yana samun ribar da ta haura naira 800,000 a shekara. To a wannan gabar ma sai gwamnatin ta bibiya domin jin bahasi ga wannan mutumi da kuɗaɗe ke shige da fice a asusunsa na banki, tare da tabbatar da cewar yana samun riba, sannan daga bisani ta nemi ya biya harajin. Idan ya ƙi sai ta tafi neman umarnin kotu, idan kotun ta amince sannan a cire harajin da ake bin sa. Ana sa ran fara aiwatar da sabuwar dokar harajin ne a sabuwar shekarar 2026.